أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yau 12 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Muna ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a ayar da muka fara ta'aliki a cikin ta jiya, a aya ta 38 a cikin Suratul An'am, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. الله سبحانه وتعالى ya ce babu wata dabba a cikin ƙasa ko wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukinsa face sai su ɗin al'ummu ne a irinku. Ba mu bar komai daga cikin littafi ba, watan ba abinda ya zama mun bari ba mu bai zama wannan littafin ya kunshe shi ba. Sannan kuma zuwa ga Ubangijinsu za su koma, watan Allah subhanahu wa ta'ala, ko za a tashe su. Wannan ayar tana nuna mana yadda sauran halittun Allah gaba ɗaya da muke gani su ma al'ummu ne kamar yadda muke al'umma. Menene yake sanya halittu, tarayyar halittu su zama al'umma? Tanasu, watan hayayyafa, a sadarwa, communication, ta'awun, haɗuwa a aiki tare, ƙarfafan juna domin aiki. Waɗannan abubuwan idan suka samu da su da wasunsu, to yana nufin waɗannan abin al'umma ne. To kuma kaga ba ɓoyayye ba ne, ba ma dabbobi ba, har tsirrai. Yanzu ilimin zamani ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake gaya mana, ko a masu imani suna imani suna yarda, yanzu ilimin zamani ya kai ga tabbatar da shi. Na jin kukan kututturen dabino, ba ma wai wanda har a ka'idan ma ilimi za a iya cewa kamar matacce ne, jin tasbihin itatuwa da makamantan wannan.
Wanda kuma wannan dama ɗaukaka ne a maƙami wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan bawa ya ɗaukaka cikin riskan kalimatun lahi ɗin nan, to babu mamaki Allah subhanahu wa ta'ala ya jiyar da shi abin da kunnuwan kowa da kowa ba sa iya ji na daga abin da yake cikin sirrorin alamul mulki da alamul malakut. To ya dai tabbata a tsirrai suna tawasul. Na ɗaya dai suna wato kamar abin da za mu kira shi auratayya. Auratayya wadda cin wannan kamcin talqihi ma ga yanan ana yi cincini, to kuma dai ilimi ya zo ya tabbatar da nau'o'in auratayyan da dama. Sannan kuma suna da insijami da bi'a, abu iri ɗaya in aka cire shi daga cikin ɗan uwansa aka matsa da shi wani waje, shikenan sai ya lalace, ya zagonye, ya mutu, ya ƙi tashi, ko in ya tashi ɗin ma ya ƙi yin ƴaƴa, ko da a gari ɗaya ne ko a waje ɗaya, saboda an canza mashi waje daga ɗan uwansa da yake tare da su. Kuma ya tabbata cewa har itatuwa ma suna tawasul da junansu, har ganyayyaki, balle tsirrai, ille ita ƙwari da dabbobi, wanda dama ga nususin Alƙur'ani nan ya tabbatar mana da wannan wurare da dama ko hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wannan kam sanannen abu ne. A ga yanan Annabi Sulaiman yana magana da hudu-hudu ga su haka duka. Allah subhanahu wataala ya riga ya sanar da mu cewa suna magana da junansu dama. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Bayan da an gama aka ce ai komai da komai ma da kake gani yana tasbihi da ambatan Allah, sai dai kai ka zama baka jin tasbihin nasu, walakin la tafqahuna tasbihahu, ka zama kai baka riska saboda baka kai ka iya riskan wannan tasbihin nasu ba. To Allah subhanahu wataala ya ce duka waɗannan da muke ganin su al'ummu ne irin su ma al'umma ne, suna ta'awun tsakaninsu da junansu, suna taimakekeniya cikin ayyuka. Wannan kan bayyananne ne, duk wanda ya san duniyar tururuwa ya san wannan da kyau, yanda in tururuwa ta zo ta ga abu, ta san adadin 'yan uwanta da za ta kira su zo su taya ta ɗauka, kuma da ta kira wannan adadin za su ɗauka, da sun kai wannan adadin komin girman abin za su iya tura shi. In kwashewa ne, sun san adadin da za su taru su kwashe abu komin yawansa, da handasan su sananne na sana'anta, wato handasan kula da kayan abinci da sauransu. Wannan dai duk abin da masana duka sun san wannan da yaƙini kusan za a ce. Haka kuma ita ma zuma, kudan zuma da sauransu. Kuma ya tabbata a ilmance suna tawasul ta hanyoyi uku, wato suna communication ta hanyoyi uku, ya danganta. Wasu da yawansu suna communication da baki, amma takaitacce ne. In ka ga kare yana haushi, kowane kalan haushi yana da abin da yake nufi, sai dai in kai baka gane ba. Ko in ka ga tsuntsu tana kuka, idan kukan neman taimako ne yana da kalan shi, idan kukan murna ne yana da kalan shi. Kowane irin kuka da ta yi, ɗan uwanta sun san wani sako take aika musu. To sannan kuma ƙari akan wannan, suna communication ta hanyar motsa jiki. In namli ne yana da yadda yake ɗaga kafafunsa, yan uwansa sun san me yake nufi. Idan kare ne yana da yadda yake kaɗa wutsiyansa, akwai saƙon da yake nufi. Dukkan kaɗawar da yana da abin da yake nufi da shi. Suna communication ta wannan hanya. Suna communicating ta hanyar idanu, ta hanyar kallo, su kalli junansu, akwai saƙon da suke aika wa juna. Kai har ta hanyar ƙanshi suna fitar da ra'iha, kowace ra'iha. Kai yanzu ra'iha da zaka fitar kawai sai dai ciki ya lalace, amma su suna fitar da iska daga jikinsu wanda yake isar da saƙo ga junansu. Idan zuma ta fitar da wani iska mu'ayyan daga jikinta, akwai abin da saƙon da take aika wa 'yan uwanta kuma sun sani. Idan giwa ya fitar da wani iska daga jikin shi, akwai saƙon da yake aika wa 'yan uwansa kuma sun san saƙon. Kai dai takaitacce ne, takaitacce ne wannan A communication ɗin nasu, gwargwadon bukatansu. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala, kamar da za ka gani, ya tashi kowane kala daga cikinsu, kowane sinfi daga cikinsu a inda ya dace da shi. Kuma kowanne komin raunin ƙwaro ko dabba ko da kake ganin shi, yana da dabaran da Allah ya bashi na kare kansa gwargwadon iko. Idan Allah ya yi barewa da gudu, ya yi kunkuru mai tafiya a hankali, sai barewa dabaranta ya zama gudu ta tsira da kanta. Shi kuma kunkuru dabaran shi sai ya rufe jikinsa, abin da ya zo kama shi ya rasa, ya zama dutse. Abin da ya zo ya cinye shi ya rasa yadda zai ya gama ya bar shi a haka. Ko dila kuma murawaga, sai ya yi nan an bi shi ya fita ta can. Ko haka dai kowanne da dabaran da Allah, duk dabban da ka gani, duk halittar da ka gani, to akwai yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zawwada shi da yanda gwargwado zai kare kansa ya rayu shi ma cikin aminci, saboda asali assasa rayuwa a cikin aminci ne. To haka dukansu dai al'ummu ne, kuma al'ummu yana nufin a kiyaye musu tarayyansu. Da haka shari'a ta hana farauta kawai don gwada furusiya, don gwada irin kai ka gwanince a iya harbi, kawai ka je kana harba da harbin dabbobi. Shari'a ta hana a raba ɗaya da uwanta, a raba ‘ya'ya da uwayensu, saboda al'umma ne. So a bar su a al'ummansu, kar ka zo ka sami tsuntsuwa ka raba ta da ‘ya'yanta, ko dabba ka raba ta da ‘ya'yanta ba dalili. Duka wannan shari'a baya so, saboda su ma suna da atifa, suna da soyayya da junansu, suna da ulfa. Kuma kamar yadda muka ce al'umma ce, shi kuma abu yana tabbata a matsayinsa na al'umma ne idan yana tare. Malamai suna cewa, na saba faɗa mana wannan, wato duk da ɗan adam yake takama a bayan ƙasa cewa ya fi kowa, kuma haka ne, Allah ya karrama shi, amma har yanzu da darussa da yake buƙatar ya koyo daga waɗannan al'ummu dabbobin, ka gani, ya koyo aiki tare da uzuri daga tururuwa, ya koyo suturta ɗan uwa, suturta ɗan uwa daga gurab, daga hankaka. Dama yadda ɗan adam na farko ya koya, har yanzu ɗan adam ya kasa iyawa. Tun halittar ‘ya'yan annabi Adamu na farko, Allah ya aiko hankaka ya koya wa ‘ya'yan guda biyu, ɗaya daga cikinsu wanda ya kashe ɗan uwansa, Allah ya aiko hankaka ya koya masa ya ake suturta ɗan uwa. Ko ba baban ya ba'athu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata. To har yanzu malamai suka ce Allah kaɗai san shekara dubu nawa, har yanzu ɗan adam bai iya suturta ɗan uwansa ba. Bal gwamnatin sama yana cikin kuna asirin ɗan uwansa, ya zai faddaha shi. A to dai haka ga sunan dukan su al'ummu ne. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari a cikin littafin. Jiya mun ɗauki wani janibi ne na wannan, to amma in za mu ci gaba da ɗaukar jawanib ɗin, karatun ba zai wuce nan wajen ba. Saboda haka muna ji muna gani dole dole mu wuce, ba dan ba abin faɗa ba, sai dan abin ya yi yawan da zai fita daga siyakin abin da ake yi na karatun tafsir, kila ya koma kuma makarantar ilimi mai zurfi. Wannan wajen ma farratna fil kitabi min shay'in yana cikin shubuhan da waɗanda suke riko da alƙur'ani su ce ba za su yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, yana cikin shubuhan da suke riko da shi wannan ma farratna fil kitabi min shay, ai ba abinda muka bari a cikin littafi, dan haka duk abin da mutum yake nema yana nan a cikin alƙur'ani. To da yake a kwanakin nan akwai yanayi wani iri ta yadda har mu ma an ɗauke mu an samu a layin waɗancan ɗin. Allah ya gyara ya kare shari'a sai a lahira.
الله.
To ba zan iya tsawaita magana akan wannan matsalar ba, amma dai babu shakka Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar ne za a san abin da ke cikin littafin. Babu hanyar sanin abin. Allah subhanahu wa ta'ala zai iya ilmantar da bawa wani abu in ya so, amma wannan ilmantarwa ne na ɗaiɗaiku wanda ba shi ne manaqut taklif ba, domin zaɓi ne Allah ya zaɓi wani bawa ya cusa masa wani fahimta. Ko kamar da aka tambayi Sayyidina Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ku da wani ilimi? Ya ce a'a, ba abin da ya keɓance mu da shi illa fahman yaqdhifuhu Allahu fi qalbi abdihi almu'min wa ma fi hadhihi as-sahifa. قالوا وما في هذه الصحيفة؟ قال العقل وفكاك الأسير وأن لا يقتل مسلم بكافر. To kaga wannan fahimta da Allah subhanahu wata'ala yake sawa a cikin zuciyan bawa yana nan tabbataccen abu ne, Allah zai iya sanya fahimta. To amma wannan ba zai zama manaqut tashri'i ba, ba zai zama abin da shari'a take ginuwa a kansa ba. Shari'a za ta ginu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai, sahabbai suka koyar da tabi'ai, tabi'ai suka koyar da tabi'u tabi'ina, haka har zuwa a lokacin usulul tadwin da aka dawwana waɗannan ilmoma suka zama abin da al'umma za su koma musu, za su riƙa dogara da su domin fahimtar littafin Allah subhanahu wata'ala, domin fahimtar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan mutane masu cewa ba su yadda da hadisi ba, alƙur'ani kaɗai za su yi aiki da shi. Duk abin da za mu faɗi a kansu da raddi da fahimta da sauransu mun riga mun faɗa a baya, saboda haka ban so a daidai wannan lokacin in dawo da wasu maganganu masu yawa. Amma babu shakka wannan ɓata ne, wannan ɓata ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sunnansa wajibi ne bin sa da aiki da shi. Wato da yake ka san duniya, mutanen har da kake zato suna da ɗan hankali ko suna da ilimi, idan makantan ta'assubanci ya rufe masu ido sai ka rasa ina iliminsu da hankalinsu ya tafi. A duk hayaniyar da ake yi, mutane sun kasa tuna cewa muna fa magana ne akan al'ilm ba al'amal ba. Mutane sun kasa tuna wannan, kuma duk inda muke magana sai mun maimaita. Ina ganin ko a cikin satin nan da na yi karatu, ko kuma dai ranar da na yi karatu cikin Ramadan ɗin nan, sai da na bambanta na ce maganar ilm ake yi ba magana amal. Amma da yake magana ne da almajiran ilimi, shi yasa na gode wasu almajiran ilimi da suka ɗauke wannan tattaunawar daga da'irar zancen Hausa suka mai da shi Larabci. Sun kyauta ƙwarai da gaske, saboda duk wanda zai iya tattauna matsalar da Larabci to ana sa ran zai ɗan iya gane inda aka nufa, domin matsaloli ne da almajiran ilimi ya kamata duk sun san su. Amma abin bakin ciki sai ka kwankwasa sai ka ga ashe ko dai ta'assubanci ya rufe ido ko kuma ashe ba a sani ba. To duka waɗannan maganganu ne da mun yi su. In fact shi ita matsalar ma da aka ɗauko aka dawo da ita, aka ga kaman wai kariya, wal iyazu billah, kariya ake baiwa alqur'aniyyu, aka ɗauko ana ƙoƙarin a ɓata al'abdul faqir, wanda kuma dukan shi dama ɓatacce ne, sai abin da Allah ya suturta, sai suturan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in Allah ya sutura kuma babu wanda zai iya tsiraitarwa. Har a wancan karatun, ƙoƙarin da muka yi a karatun shine mu fito da manhajin malaman hadisi saɓanin sauran manahij, yaya suke wajen bibiyan isnadi da rufe ido akan abin da ke cikin matani. Matuƙan suka ga isnadi ya zo masu daidai, kawai a ƙarshe za su ce to abin da ke cikin matanin daidai ne. Da kuma yadda wannan manhajin yake, za a iya cewa manhaji ne fari wanda ba a taɓa samun shi a tarihin ɗan adam wajen binciken bibiyan magana da tabbatar da ingancinsa. Duk fa ƙoƙarin maganar da ake yi kenan lokacin. To amma ba na so in ta maimaita maganar da sai dai in ta reference. Ok, to sai a koma a baya, dan in yanzu ka faɗa, dan mutum ne ka ce Zaidu a tsaye yake, ko ka ce Zaidu a zaune yake, sai ya ce ka ce Zaidu a kwance yake, kuma ya ta zagin ka akan ka ce Zaidu a kwance yake.
Kana da zaɓin ɗayan abu biyu, ko dai ka nemi ya koma ya ji abin da ka ce, ko kuma kai shiru ka sa masa ido, ko ba haka ba? Ta Allah ya taimake mu. Amma waɗannan abubuwan sanannu ne. Yau ɗin nan zan fito karatu, har na ɗauko muqaddiman Mukhtasar Sahih al-Bukhari na babban malami Nasiruddin Al-Albani da Asisla Sahiha, mujalladin da hadisi na 2540 yake ciki da maganganun da ya a wajen. Sai na ga kai, ba wai fa muna so kawai mu ta sa al'umma ai ta, tun da ka gane cewa da'irar mafi yawan masu maganan ba ahalin ilimi ba ne, to kar ka sa su je su ta ƙara kutsawa cikin abin da ya fi ƙarfin riskansu, ya fi ƙarfin iliminsu, su ta ƙara ƙafafunsu ya ta ƙara zamewa. A bar tattauna wasu abubuwa zuwa da'irar almajiran ilimi kaɗai. Don haka babu shakka inkarin hadisai gaba ɗaya, a ce ba a yadda da su ba gaba ɗaya, kamar yadda wannan ya shekara 20 muna faɗi, ya danganta wanda ya aikata wannan. Ko dai ya ce manzon Allah sallallahu ya faɗa amma ban yadda ba, wannan ridda ne. Ko ya ce a'a, ban yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, wannan jahilci ne da hauka, amma ba fita musulunci ba ne. Ina fatan mun fahimta. Jahilci ne, hauka ne, zai iya zama zindiƙanci, zai iya zama abu da yawa, amma zindiƙanci da yake shi abu ne mai alaƙa da niyyar zuciya da abin da aka aikata, ba za mu shiga wannan ba. Amma dai jahilci ne, hauka ne, ɓata ne, amma ba kafirci ba ne, sai in abin to ga kuma zai karatu qat'iyyun subuti zai ƙara dawowa, sai in abin qat'iyyun subuti. To amma ba zan ƙara bayani, zan yi shiru a nan. Allah ya taimake mu. Da ka dai ala kulli hal ma farratna fil kitabi min shay'in ba yana nufin cewa babu hadisi ba. Ai rashin ma tunani ne dan adam yayi tunanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai rayu da sahabbansa shekara 23, da sahabbai dubbai. Ai abin da aka ruwaito ma, in ba dan fahas da garbala na malaman hadisi ba, ai kila ma da an ruwaito linke-linken abin da aka ruwaito su ɗaruruwa ko su dubbai, saboda dukkan ahwal ɗinsa fa ake ruwaitowa sallallahu alaihi wa sallam. Har a cikin gida ba a bari ba sai da aka ruwaito ciki da waje, ba ma suka takaito a adadin abin da aka ruwaito mana. Ai ya nuna cewa ma wato malamai sun yi ta garbala. To amma da yawa saboda rigingimu na siyasa, waɗanda suke bin makarantar Shi'a ba za su yadda da hadisan waɗanda suke bin mazhaban sunna ba, wato suke wanda suke mazhaban Shi'a ba za su yadda da hadisan wanda suke mazhaban sunna ba, saboda ba su yadda da yawa daga malaman da har zuwa kuma sahabban na waɗanda ahlus sunna suka yarda da su ba. To wannan zai sa su inkari a cikin hadisansu, amma baya nufin wato a faɗin wannan kaɗai yana nufin kafirci, sai in ya haɗu da wasu abubuwa, kamar yadda nace, idan ya zama kamar inkaru ma'lumin min addini bi darura ne ko makamancin wannan. Allah ubangiji ya kare mu. Allah ya ba lokaci bayan sallah mu tattauna wannan matsalan da ɗan faɗi da ɗan faba da ɗan faɗaɗawa insha Allah. Ana bi na bashinta dan yanzu kai kar mu ja mutane kuma su ɓata azumin su, bai dace ba. Ya kamata ka zama dalilin da mutane za su ƙara kusantan Allah ne, ba dalilin da mutane za su ta zage-zage suna cutar da ibadansu na azumi. Watan azumi ba bai kamata ya zama dama na saka ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man aka yi maka ma ka ce to kai kana azumi. Allah ya ce mai mu. Ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Sannan kuma dukansu za su koma zuwa ga ubangijinsu. A nan za su koma zuwa ga ubangijinsu, malamai sun yi magana kala biyu. A zahirin shi yana nuna cewa za a tashe su su ma ranar tashin kiyama, kuma akwai hadisai da yawa da suke nuni da haka, cewa su ma a dabbobi za a yi shari'a tsakaninsu da junansu da sauransu. To amma kasancewan Manaqut taklif, wato abin da yasa har ake kallafa taklifi ga bawa shine hankali. Kuma kowa ya san dabbobi ba su da hankali. Shi kuma taklifi baya zama abu, baya zama mukallaf sai yana da hankali. Hankalinsu takaitacce ne. Wasu suka ce a'a, hankalin gwargwadon nasu ɗin. To dai aka yi maganganu, amma dai kauli shine hushira in ya zo a cikin dabbobi, kamar yadda Abdullahi Abbas radiyallahu anhu ma ya faɗa a Dhahhak Ibn Qudama shi ma ya faɗa, da wasu suka faɗi, shine mutuwa. Wa idhal wuhushu hushirat, in suka mutu, thumma ila rabbihim yuhsharuna, zuwa ga ubangijinsu za su ƙare, za su mutu. Ba yana nufin su ma duk da ƙwarin nan da tsinnaku da sauransu da kiyashai da sauransu duka za a tashe su da komai da komai ranar tashin kiyama a shari'a ba. Idan kuma aka ce za a tasar a shari'a ne, Allah mai iko ne akan komai, kuma akwai abubuwa da yawa da fahimtansu da riskansu ya rinjayi, watan kwakwalwan ɗan adam bai kai ya riske su ko ya fahimce su ba. To sai a sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala sanin abin da yake nufi, amma kowa ya sani taklifi waɗannan dabbobi ba mukallafai ba ne. Shi kuma shari'a a ranar tashin kiyama tsakanin mukallafai ne, wallahu a'lam. Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Yana ganin za mu takaita haka nan saboda abin da muka yi alkawari jiya. Insha Allah na karanta wannan wasiƙar da nake ganin tana da matuƙar muhimmanci. A jiya an bani shawara maimakon karanta larabci ɗin mu karanta hausan kaɗai. Zan maimaita menene wannan kundin ya kunsa. Wannan kundi ne da yake ƙoƙarin mai da al'umman musulmi zuwa fitrarsu, zuwa asalinsu, muhimmanta musulunci fiye da kowace ƙungiya, muhimmanta dangantakan musulunci akan duk sauran dangantaka, a muhimmanta ‘yan uwantan musulunci akan sauran nau'o'in ‘yan uwanta. Wannan zama na biyu ne, an yi na farko bara kamar yadda na faɗi jiya. Wannan shine zama na biyu da aka yi bana, wanda ya sami halartar shugabanni daga Nigeria, daga dukkan sauran ƙasashen duniya na musulmai, domin ƙara tabbatar da abin da ke cikin wasiƙar bara ɗin da kuma nemo hanyoyin aiwatar da su a bana. Abin da wasiƙar take cewa shine, wato domin cika da ci gaba da gini akan abin da aka yi akan faɗin Allah subhanahu wata'ala wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, da gini akan abin da aka yi a zaman bara wanda aka kira shi gina gadoda, gina gadoda tsakanin mazhabobin gadoji tsakanin mazhabobin musulunci mabambanta. A wanda kuma wanda suka halarci taron a wancan karan suka sanya wa hannu, manyan masu fatawa na al'umma da malamai da masu tunani da shugabanni sun taru a ƙarƙashin kiran Rabitatul Alamil Islami da kulawan Khadimul Haramain Sharifai Al-Malik Salman ibn Abdul Aziz, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, ya ƙara taimakonsa akan ire-iren waɗannan ayyukan. A kafin a yi wannan an yi makamancinsa, ina zaton a Bahrain kafin Ramadan, wanda malaman musulunci na dukkan sassa suka je suka haɗu suka yadda a makamancin abin da yake cikin wannan takardar. Suka ce wato wannan taron yana ƙoƙari ne ya isa zuwa ga hanyoyin da za a gina zumunci da kyautata mu'amala da aiki tare tsakanin dukkan Mazhaboba, ta an ce mazhaboba ana nufin ƙungiyoyi, dukkan ƙawa'if na al'umman musulmi wanda suka shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, domin ci gaban addinin musulunci da ɗaukakansa. Sannan kuma waɗanda suka tarin duk sun yadda cewan identity na musulunci shi ya fi cancanta a yi riko da shi, cewa abin da ya fi haɗa su, abin da ya kamata su zo su dandazo a kai shine identity Islam, ba ƙungiyarka kaza ko ƙungiyarka kaza ba, musulunci, musulunci. Kuma a i'tisam, a riko da igiyar Allah mai ƙarfi. Shi kuma fahimta musulunci, amma ga abin da na fahimta, ga abin da na fahimta, to kaga wannan sai a barwa malamai, sai su je su warware zare da abawa, kaza daidai ne, kaza kuskure ne, wannan aikin malamai ne. Amma dai mu yadda akwai abin da ya haɗa mu mafi girma, shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Kuma inda wata ƙungiya da riko da ita zai kai ka aljanna, to sunanta al-islamu, sunanta al-islamu. Bayan nan to sai kuma fa aikinka, ya kai aiki. Amma ba wata ƙungiya wanda ita ce take bada pass ɗin aljanna wanda bai same shi ba ɗan wuta, babu. Allah ya taimake mu. Cewa al'ummar musulman nan al'umma ɗaya ce, ko yaya ƙasashensu ya nesa da juna, ko yaya fahimce-fahimcensu na addini ya bambanta, ko yaya makarantunsu na fahimtar addini ya zama daban-daban, to fa al'umma ɗaya ce, in ji Allah. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Yace sannan kuma masu taron sun yi kira zuwa ga a girmama saɓani, a girmama bambanci. Kada mu san cewa akwai bambance-bambance saboda bambancin mashrabi, bambancin hanyar da muka ɗauko karatu, bambancin abubuwa da yawa za su sa a sami bambanci tsakanin bamalike da shafi'i, za su sa a sami bambanci tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan izala, za su sa a sami bambanci tsakanin ahlus sunna da shi'a, za su sa a sami bambanci tsakanin sunni da ibadi. Waɗannan abubuwan amma tanawwu ne, khilafu tanawwu ne, watan abu bambanci ne wanda dalilin shi kila mahangan da kowanne ya hangi nassoshin addini, mahangan da kowanne ya ɗauki iliminsa na addini, amma ba saɓani ne na tanafur ba, ba saɓani ne na yaƙi da faɗa ba, saɓani ne da ya samo asali daga abu ɗaya. Ba an ce abu ne da ake so ba wannan saɓanin, amma ɗabi'a ne na halitta, dole a sami saɓani tsakanin mutane saboda saɓani ta mahangan da suke kallon abubuwa. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma idan har za a yi saɓani, to a gina saɓanin akan ma'aunai da tsari da addinin musulunci ya tsara na ladabin saɓani, domin saɓanin nan ma ba addinin musulunci ya samar masa da ladabi, bai bar shi kara zube ba. Tattaunawa tsakaninka da hasmu, addinin musulunci ya samar mashi ladabi, yana da ladabi, yana da yanda ake yi a musulunci. Addini bai bar shi kara zube ba. To a riƙe wannan ladabin, kar a ƙafafu su zame zuwa ga zage-zage da faɗa da juna da yarfe. In ba ka son mutum kai masa ƙage, ko idan khasama fajara, in kana husuma da shi ka kirkiri abin da bai faɗa ba ka ce ya faɗa, ko abin da bai nufa ba ka ce haka yake nufi, ko kai ka ciri magana da ƙarfi daga bakin shi da bai faɗi ba shi haka dai. Dukkan ai haka, dukkan ai haka. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku zama masu adalci har a lokacin da kuke husuma, domin fa kar ka ɗauka wai lokacin da ka zauna a masallaci kana wa'azi kowa na sauraron ka, lokacin hakikanin ka yake bayyana. Kar ka ɗauka lokacin da kake sallah kana ƙiyamun laili lokacin da hakikan ka yake bayyana. Hakikan ɗan adam yana bayyana ne lokacin da aka matse shi, lokacin da aka shiga husuma, lokacin da aka shiga saɓani. To a wannan yanayin zai fito da kalarsa ta gaskiya. Shin shi mai ƙage ne? Shin mai yarfe ne? Idan ana saɓani da shi zai ƙirƙiri abin da mutane ba su faɗa ba ya ce sun faɗa. Ya yake yi duka?
A wannan lokacin ne hakikansa take bayyana. Kuma kar ka ɗauka mutane fa ba su gane ka. Wallahi suna ganewa, suna da hankali, suna ganewa. Akwai wanda giyar ƙungiya ko biyayya ga wani mutum ko makamancin wannan ya riga ya sha, yana cikin mayansa. Amma yawancin waɗannan biya ke cewa a karmami. Amma masu hankali suna nan suna kallon komai, kuma suna hukunci da hankalinsu da iliminsu da Allah ya ba su. Allah ya taimake mu. Ya ce kuma masu taron sun tsoratar akan cewa a guji irin abin da yake faruwa a kafafen sada zumunta na zamani na zage-zage da ɓatanci ga juna saboda an sami saɓani na fahimta, a dinga abubuwan da zai kawo ƙiyayya, zai ƙara kawo gaba da ƙiyayya a cikin zukata ta kafafen sadarwa. Wasu suna kallon ku suna maku dariya. Allah ya gyara mana. Ana juya baya, ana wofintar da babbar ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ta tara zukatan waje ɗaya. Kamar muna cewa Allah tara zukatan da kai mana waje ɗaya, wa allafa baina qulubihim, ba ma so, wal iyazu billahi, mun fi son ka bar mu a watse, wal iyazu billah. Kuma yawanci kowa yana yi da da'awan cewa wai yana kishin addini ne, bai san wani abu tsole masa ido ne, wani abu ne tare da wancan ya dame shi, sai ya mai da abin da yake yi addini don ya samu ya yaƙi wancan ɗin. Da zai nutsu zai iya gane inda matsalar take. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. In ba haka ba, ai duk maganar da mutum zai faɗi wacce yake da magabata na ƙwarai, salihan bayan Allah, mutanen kirki cikin magabata wanda suka taɓa faɗin wannan magana, to in za ka yi adalci kar ka ce ƙarya yake yi, shi munafiki ne. A'a, ka ce kila maganar waɗancan ɗin yake yi. Ko ka kyautata mashi zato, shi ke kyautata zato ba za a tsare ka ranar tashin kiyama a ce dan me ka kyautata zato ba, amma za a tsare ka a ce dan me ka munanta zato. Za a tsare ka akan munanta zato, amma Allah ba zai tsare ka ya ce dan me ka kyautata ma wani musulmi zato ba. Ka kyautata mashi zato, kofan kyakkyawan zaton nan yana da faɗi, yana da faɗi. Yanzu to sannan kuma wanda suka taru suna girmama ƙoƙarin Rabitatul Alamil Islami. Wato na so ɗan yi taliki ne a yanda Sheikh Nasiruddin Albani, dan kar a kasa gane, a cikin littafinsa da na faɗa al-silsilar sahiha ɗin, ya yi magana na zurfin ilimi ƙwarai da gaske, wanda amma idan masu wata niyya mara kyau za su ɗauka su yi mata wata fassara daban, haka kuma a jahilai za su ɗauka su kasa ganewa. Da kasancewa mun gane mafi yawan masu saurara, masu surutu a kafafen sada zumunta da sauransu, wanda aka ke kafa ma kyamara da sauransu da sunan malamai, wasunsu da yawa daga ciki ba malaman ba ne, ba su kai ma su gane ba, balle su kai su hukunci. To shi kuma alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. To shi yasa dole wasu maganganun sai ka bar su dan tsoron kar ka je ka saka musu abin da ma'ida ɗinsu ba zai iya hazmu ɗin shi ba, im'a ɗinsu ba zai iya digesting ɗin shi ba, sai ka sa musu ciwon constipation, su ta fama da ciki ƙaba-ƙaba. Saboda haka ya ce dole a koma a ƙara duba abin da ke cikin wafiƙatu a bina'il jisur, a gyara shi, wato a gina shi akan hanyar da ya za mu yi mu sauke shi mu mai da shi aiki. Abin tausayi, duka mun je mun yarda akan wannan. Yanzu zan fito ɗin nan na ga takarda an rubuto mun na godiya akan gudunmuwan da aka bayar don fitar da wannan takardar daga Rabitatul Alamin Islami. Dukan mu mun yarda da masu mabambantan fahimta, amma da mun tashi a wajen wasu in ba wanda Allah ya tsirar ba, da mun tashi a wajen to kuma aiki daban za mu koma mu ci gaba da yi. Duk abin da ke cikin nan mun sa shi a ƙarƙashin carpet.
Shi yasa za ku yi haƙuri, ko lokaci yayi zan dakata, gobe ma in mun sami lokaci za mu ci gaba, sai na gama karanta wannan, don ni a wajena yana da matuƙan muhimmanci. Ina fatan ya zama haka a wajen ku. Na? Ka je ka musuluntar da shi. Bismillah, bismillah, ka je. Wato, ‘yan uwa, ina so in faɗi wata magana, bai kamata in faɗe ta a public ba, amma ta yi yawan da ya zama mun dole in faɗi. Maganan idan mutum zai musulunta sai an kawo shi gaban liman ko gaban malam mai tafsiri, an ba shi musulunci a gaban kyamara, wallahi ƙauyanci ne. Wallahi ƙauyanci ne. Kana taimakon wani ne yana zuwa ya karɓo thousands ko millions of dollars daga wani waje don ya zo kai ya ci gaba da yaƙanka. Wannan bidiyon kaɗai ya isa a cikawa wani account. Wannan bidiyon ƙwara ɗaya ya isa a yi amfani da shi a cika account ɗin wani, ya je ya shiga ƙauyukanku yana mai da Fulani da bare-bari Kirista. Ya kamata mu zama muna da wayewa da tafi wannan. Ya kamata. Akwai abubuwan da wannan maganan kanshi da nake yi ya zama mun dole ne, saboda abin ya yi yawa. Amma ya kamata wayewanmu mu riƙa gane abubuwa ta inda suke fitowa, kuma mu riƙa aikin da ya dace, balle a wannan zamani. Balle a wannan zamani. Kai kana zaune ne a comfort ɗin masallacin ka kana tafsiri, mutum ɗaya ya zo. To, abin da ya dace liman ko malam cikin masu karatu su kema gefe su ba shi kalma. Bai ma kamata sai an taso daga inda duk kowane musulmi ya ba musulmi kalma ta yi. Bai kamata sai an taso an niki gari an zo masallaci don a ɗauke shi a kyamara a kabbara. Ba ƙoƙarin kowa, ba wanda ya tashi ya je. Shi kuma wani zai ɗauki wannan hoton, wannan bidiyon, ya je ya karɓo kaya da shi, ya zo ya yaƙe ka.
Gaskiya. Allahu Akbar.
Saboda haka ya kamata wayewan mu yanzu. Jiya ina jin cikin kwanakin nan, ban san ko jiya ko shekaran jiya bane, ake maganan wani mutum wanda ya kashe wani Bafilatani shekara kamar 10 da suka wuce, ana ta shari'a. Ina jin a cikin satin nan Supreme Court ta tabbatar da hukuncin kisa akan wannan wanda ya kisa. Jiya aka na gani dai, ni ban san ko a kwanakin na abin ya faru ba. Ana maganan wani bature ya zo yana ta kumfan baki cewan za su je su taro human rights societies na duniya, za su zo za su yaƙi da wannan matakin da Supreme Council ɗin ta ɗauka, su tabbatar ba a zartar ba, saboda wannan ƙiyayya ne ga addininsu da sauransu da makamantan wannan, dan kawai a tada kura. Ba abubuwa da idan Allah ya kamata kowane zamani da kowane waje yana da yadda ya dace a riƙa abu a cikinsa. Allah ya taimake mu. Akwai wajen da wal yatalattaf wa la yush'iranna bikum ahada yana da amfani. To ya ce dole ne mu yi ƙoƙari mu ga mun aikata abin da yake cikin wannan takardar na bara, kuma mu samar da wato strategic plan na yadda kuma za mu tsara yadda za mu aiwatar da wannan abin da muka yarda da shi a takarda, yadda zai zama a aikace al'ummar musulmi ta zama al'umma ɗaya mai ƙarfi, mai haɗin kai tsakaninta. Ya ce to don haka mun yadda mu gaba ɗayan mu akan waɗannan abubuwan da za a ambata. Na farko, mun yadda mu ɗauki wannan wasiƙar da aka yi agreement akan ta bara, wanda aka yarda akan ta bara, mun yadda mu ɗauke ta a matsayin wanda take da bunud, take da madda guda 28. To mun yadda mu ɗauke ta a matsayin foundation da a kan shi za mu gina zamantakewa tsakanin mabambantan ƙungiyoyin musulmi, mabambantan fahimtu na addinin musulunci ta kowace fuska. Sannan kuma mun yadda wannan takardar ta biyu da aka yadda a kanta, wanda akwai wata takarda, afwan, akwai wata mausu'a da ake ce mata Mausu'atul Mu'talafil Fikri Islami, wanda wata mu'assasa, wato mausu'a ne, ka san ana ta maganar ikhtilafi, ikhtilafi.
To sai aka zo aka wata mausu'a kamar a ce encyclopedia ta abin da ya kusantar da tunane-tunanen al'umman musulmi. Ka san ana ta magayan bambance-bambance ko? To bari mu zo mu samar da wani sabon encyclopedia na kuma ta inda da ƙungiya kaza da kake ganin nesa take da kaza da kake ganin nesa take, ina ne za a iya cewa sun harhaɗu, me ya harhaɗa su? Wannan gwamnatin Saudiya ce. Gwamnatin Saudiya ce ta ɗauki nauyin a samar da wannan mausu'a ɗin. To a yi ƙoƙari a yaɗa wannan mausu'a, a yaɗa saƙafan i'tilaf, saƙafan kusantan juna da fahimtan juna da kore saɓani da gaba da ƙiyayya tsakanin ƙungiyoyin addini. A yaɗa wannan saƙafa. Saƙafa shine culture, ilimi, wayewa. Sannan kuma a mun yadda mu ɗauki strategic document ɗin da aka samar na hanyar da za a aiwatar da ita wancan wasiƙatu bina'il jusur bainal mazahib islamiyya, duk abin da yake cikinta mun yadda mu aiki da shi. Don haka za a samar da majalisa ta musamman daga wannan taron, wanda za ta zama majalisa ce ta musamman, kawai aikinta kusantar da mazhabobi, ƙungiyoyi. Majalisa ce ƙarƙashin Rabita, aikinta kawai coordinating take yi na ƙungiyoyi, fahimce-fahimcen addini, ba wai ƙungiyoyi masu rijista, ƙungiyoyi wato a ce kamar a ce 'yan Shi'a, 'yan Izala, 'yan ɗariƙa, 'yan kaza, to irin waɗannan. To ita aikinta kawai tana coordinating waɗannan ƙungiyoyin ne da jagororinsu a faɗin duniya, saboda a ƙarfafa aikin kusantan juna a tsakaninsu har a ƙasashensu. Ba wai kawai in an zo Makka an taro a wannan wajen ana labbaika Allahumma labbaika ko an sa ihrami iri ɗaya ba, a'a, har a ƙasashensu ya za a ƙarfafi zumunci da aiki tare. To an sa wa kuma wasiƙar tana da bunud ɗinta da tsarinta, kuma har an naɗa mata Secretary General. Za a ɗaukan mata Secretary General, watan da ofis na musamman kenan na aiwatar da wannan ayyukan. Saboda haka za a mai da sunan abin zai koma almajlisu tansiki maimakon allajina, watan daga kwamiti ya koma majalisa mai zaman kanta. Sannan kuma muna ƙarfafa matsayin wanda suka taru ɗin na tsayawa tare da mutanen Falasɗin da rashin yadda da maganin cewa a hajjara su, a raba su da garinsu, da kuma ci gaba da aiki tukuru har mu ga Falastinawa sun sami ƙasansu tabbatacciya, sun sami mulkin kansu, kuma asimansu garin Kudus. Babu ja da baya akan wannan asalin. Kudus nan ne asiman al'umman musulmi, Falastinawa al'umman musulmi. Ba matsalar Larabci ake yi a nan ba, matsalar addini ake yi. Sannan za a samar da wani award na musamman a duniya, wani babban award da za a ware shi musamman, wanda kawai za a riƙa ba ƙungiyoyi da individuals da organizations waɗanda suke aiki domin haɗa kan al'umman musulmi a duniya. Sannan a ƙarshe, a godiya ne ga makamin Khadimul Haramain Sharifain Al-Malik Salman ibn Abdulaziz da irin ƙoƙarin da ya yi wajen tabbatar da wannan aiki, da waliyin ahad ɗinsa Muhammad bin Salman bin Abdulaziz, haka dai da shugabannin mamlaka da sauransu, yadda dai aka saba rubuta communique. A ƙarshe godiya ne ga shugaban ƙasar Saudiya da Prime Minister Saudiya da kuma waɗanda suka bada gudunmuwa domin samar da wannan wasiƙar. Alhamdulillah, akwai ta fassarar Turanci, kuma ina ganin an mutum ya shiga website ɗin Rabita Muslim World League, insha Allah za a same ta. Kuma kamar yadda muka ce, mu dai muna ciki, kuma za mu gushe muna aiki don ganin tabbatan wannan asalin ba. In Allah ya da in mutum abincin shi yana cikin ƙungiya ne, to dan Allah ya nemi sana'a, dan Allah ya nemi sana'a. Amma wallahi ba za mu gushe ba, ba za mu gushe ba, sai mun yaƙi ci da ƙungiyanci, sai mun yaƙi raba al'umman musulmi da sunan ƙungiya, da sunan fa'ifa. Ba za mu gushe akan wannan aikin. In ka ga ba mu wannan aikin, ba numfashi a jikinmu. Ba mu buƙatar wani ya yadda, Ko wani ya ƙi, mun riga mun san shi ne Allah ya yarda da shi. Mun riga mun san shi ne abin da zai sanya zuciyar shugabanmu Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba wani sabon karatu. Sannan kuma duk wanda yake tunanin a wato nashi fahimtar na musulunci shine musulunci, wato alaƙan fahimtar shi da musulunci alaƙan 1 times 1 ne, to ruɗaɗɗe ne, ruɗaɗɗe ne. Duk wanda yake tunanin alaƙan fahimtansa ko mazhabansa ko aƙidarsa da musulunci alaƙan kwabo da kwabo ne, to ruɗaɗɗe ne, kowane ne shi. Kowace ƙungiya tana da naƙasa, kowace ce ita, domin kamala a cikin musulunci kaɗai Allah ya sa. Tana da daidanta da kuskurenta kowace ƙungiya. Kamala yana tare da mene? Al-Islam shi kadai. Kuma da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai bar mana wani abu da ya fi al-Islam, da ya bar wa sahabbansa. Da wata fahimta wanda za a ce wannan fahimtar ta fi riko da al-Islam ɗin nan shi kadai, to da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wa sahabbansa wannan abin. Ba laifi ka fahimci addini ta fahimtanka, don dama addini ba zai aikatu ba sai ta wata fahimta, amma kar ka ɗauka fahimtanka shi kaɗai ne gaskiya. Ina yawan faɗi, ba illa ba ne riko da wata fahimta, ba illa ba ne kasancewa cikin, don ba za a yi rayuwa dama dole sai gina akan wata fahimta, amma illa ka ɗauka fahimtanka ne kaɗai gaskiya, dukkan fahimta ɓata ne. Ka ɗauka makarantanka ita ce take da alaƙan kwabo da kwabo da musulunci, abin da ke cikinta musulunci ne, abin da zai cikinta a sa mashi kaulasan ko ridda ko shirka ko bid'a ko menene ne. Wannan za mu yaki wannan fahimtar har zuwa ƙarshen ranmu. Kuma in ba mu ɗin ma kar a ɗauka an daina ne, wallahi mu ma ganin wasu muka yi suna yaƙin da wannan abin muke taya su. Saboda haka in ba mu ma wasu za su ci gaba har dai kalmar Allah ta zama hiyal ulya, in Allah ya yarda, har al'umman musulmi su gane cewa musuluncin nan shine a gaba da komai. Allah Ubangiji ya taimake mu. Akwai tambayoyi amma lokaci ya tafi da yawa. To in an yadda mu kamar minti 5 kaɗai wajen dubawa, to sai mu yi. Wannan ya ce mutum ne yana juya kuɗi ɗan kasuwa, sai mutane sun yarda da shi suna bashi ajiyan kuɗi. To sai yana juya kuɗin, amma duk wata yana lissafa abin da ya ƙaru a kuɗin kuma yana sallaman su. A ina, ai wannan bai yi ba kawai. Ai ajiya sunansa ajiya. Mutum ya baka kuɗi ka juya sunansa ya baka kuɗi ka juya. In ya yadda da yaddansa ka juya kuɗinsa, wata mu'amala ce daban. Ajiya kuma wata mu'amala ce daban. Shi yasa za ka ga ajiya baka da zaman ba, inda zai ɓace ba itlafin ka. Amma duk abin da, amma idan juyawa ne, ko da shi ma juyawan idan ba itlafin ka, babu gangancin ka, shi ma baka da zaman. To amma tunda baka da gurbin wancan, to baka da gurbin shi. Tunda ajiya ne, ajiya ne, sai a bar shi a matsayin ajiya. Wato in ajiya ne, in aka rasa, ai ba za a ce a biya ka ba ko? A shikenan. Amma idan business ne, za ka ɗauki rashi, za ka ɗauki ƙari. Kai mai shi, za ka ɗauki ƙari, za ka ɗauki rashi. To saboda haka ba zai yiwu a mai da ajiya abin juyawa ba sai inda yadda mai shi. Wannan ya ce mutane ne suke shirya competition na ƙwallo a Ramadan, ana kiran shi Ramadan Cup. Kowace ƙungiya za ta shiga gasan tana biyan kuɗin rijista. Kuɗin rijistar nan mushkil ne. Ramadan Cup ma bai dace da manufan Ramadan da azumi a Ramadan da sauransu ba. Amma ni ba zan yi saurin cewa haramun suka yi ko ba haramun ba ne, amma dai bai dace ba abin da suka aikata. Bai dace ba, Ramadan bai kamata a mai da shi wasa ba. To sannan sanya kuɗi ana rijista zai iya zama kamar caca. Ya danganta da ta yanda aka sa ɗin. In an sa wani zai kwashe kuɗin in ya ci da sauransu. To saboda haka dai wannan ba abin da ya dace ba ne. Amma ni ban ce haramun kaza, kalmar haram yana da nauyi ƙwarai da gaske. Wannan addu'a yake nema, insha Allah mu ma muna buƙatar nashi.
Ok, wannan ya ce da Allah a taimaka game da sound system a masallaci. Ana iya ƙoƙari, Allah kaɗai ya san ƙoƙarin da ake yi. Ana iya ƙoƙari, amma dai ban sani ba ko abin ya fi ƙarfinmu ne, sai dai mu haƙuri da shi a haka. Amma duk abin da za a yi an yi. Ina tuna shekaran da muka fara tafsiri, almajiran makarantar tafsirin ma suka tara kuɗi a nan, suka haɗa kuɗi suka siyo sabon sound system ɗin da komai, aka zo aka sa, yaki aiki. Yanzu wannan in har bai yi shi ma, kamfanin da ta haɗa wannan sound system ɗin da muke amfani da shi, ita take haɗa, ita ce kamfani ta biyu a duk ƙasar Larabawa a wannan fannin. Ita take haɗa na Mina da Arafa da komai. Mutumin da injiniyan da yake ya zo ya haɗa wannan da tim ɗinsa, su suke haɗa na Arafa da na Mina. To kaga ai ba mu san kuma wanda za mu ɗauko wanda ya fi wannan ba. So ƙila system ɗin yana da wahalan gudanarwa ne, amma dai ana iya ƙoƙari. Yanayin ginin masallacin ne, wasu abubuwa sai an yi haƙuri da su. Wannan ya ce yana da bank account ne a bankin Musulunci, amma ana ƙara masa kuɗi a ciki kuma shi bai sani ba. Ya kamata in mutum zai buɗe account a bankin Musulunci, su yi masa bayanin kalan account ɗin da ya buɗe, su ɗan bashi ɗan bayani ya fahimci yaya account ɗin yake, yaya sharuɗansa da yanayin gudanar da shi. Don wannan alama ina ganin kamar mudaraba ne, wallahu alam. Wannan yana tambayan hukuncin rashin fara karatun bismillah. Oh, da wata tambayan ne? Okay. Ba rashin fara karatun Fatiha da bismillah ba dole ba ne. Imam Malik baya farawa a sallah, amma al-Imam Shafi'i yana farawa da bismillah a bayyana. Sun yi saɓani a kai, sanannen saɓani ne. A Allahu alam. So matsalan saɓani ne. Wani ya ce ya ya kamata mai azumi tafiya ya ajiye azumi? Zai iya fita da niyan biyu, zai yi azumi, in ya fasa kuma zai sha? A gaskiya.